أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Asabar, watan Ramadan na da kwana 14, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan April na da kwana 16, shekarar aifon Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022. Muna tare da Suratun Namli, za mu tashi kan aya 54. Jama'a, na jin wata Ramadani dai yau ko gobe ya raba saka kenan, kusan mu kuma sauran sakiya. Allah mu roke ka duk abin da muke yi Allah ka sa karbabba ce, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe wa iyayenmu, Allah ka musu tukuici da gidan aljanna. Mu ma Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi, Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi. Duk wani alkhairin da muke yi Allah ka sa yaran mu su fi mu. Allah ka yi mana haka nan alfarman imanin da muka yi da mai gidanmu nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, hawa yau ana kowa cewa ana neman taimako dangane ga karatun da yake Haske Rediyo na doka, sa'an nan yana leka gidan kowa. Jama'a, kowa ya irin nashi ƙoƙari, mutane biyu, mutane uku, a ce kun doki na rana ɗaya har Ramadan ya kare. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kai sakamakon bai zuwa gidan kowa, gidanku zai je. To jama'a, saboda shi kowa ya yi ƙoƙari a yi kamanta kai da sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wurin aikata alkhairi. Akan haka akwai yani mobile number da an ka aje, 0553 910 628, 0553 910 628, number da an ka ajiye kenan. Sannan hawa yau Alhaji bai gushe ba, yana cikin taimakawa. Alhaji Usman jiya ma ya ba da 200 Ghana cedi, Allah karfa mai asiri. Sannan duk masu taimakawa Allah ka biya bukatunsu. Sannan akwai Alhaji Ilyasu Waka Iya, shi ma ya ba da 100 Ghana cedi. Sannan akwai Sadat wanda yake idin chief kenan, ko menene aka zana chief kenan, shi ma ya ba da 100 Ghana cedi ko. Sannan akwai Awal Commander, shi ma ya ba da 50 Ghana cedi. Allah biya bukatan kowa, Allah rufa mana asiri. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Sadakallahu lazim. Al'umman Annabi Muhammad, abin da za mu lura na farko, annabawan nan Allah na yana maimaita kissansu da tarihinsu, ba don saboda koyi ba, saboda abin da mutanensu sun kai sun ka hallaka, kada al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su fada ciki. Kissan Annabi Lut ya zo can a cikin suwatul Shu'ara, ya zo cikin suwatul Hud, ya zo cikin suwatul Hijr, ya zo cikin suwatul Araf. Har wa yau Allah na maimaita abin da mutanen Lut sun kai, ba don saboda komai ba, saboda mutanen nan abin da sun kai Allah ya halakar da su. Malumma sun ce ba samu kuma wa'ansu sun yi ba, shi dai wanga al'umma kuma.
Jama'a, so shi kaga yana da ban tsoro ko? Su da sun kai Allah ya halakar da su, bayan su wani bai yi ba, har aka kai lokacin Annabi Isa ba yi ba, bayan Annabi Isa ba yi ba. Mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo, da yake shine ƙarshen annabawa, duk wanda yake yana cikin duniya yanzu haka, in dai yana cikin duniyan ga, ana ce mai yana ƙarƙashin al'umman Annabi Muhammadu. Musulmi ne ko kafiri ne, da musulman da kafiran duka sunansu al'umman Annabi Muhammadu. Maraba tsakanin mu da su, muna da ummatul da'awa, yani ummatul ijaba, muna da ummatul da'awa. Ma'ana muna da al'umman da yake sun amsa kiran manzon Allah, mu kenan. Sa'an nan muna da al'umman da yake addawa, ana kiransu su amsa kira. In ba haka nan ba, in sun ka saura kan nasu addini na jiya, sun shiga wuta. Inda kaman ba al'umma manzon Allah ba ne, da ba su da alaka da batun shiga wuta in ba su yi imani da Annabi Muhammad ba. Saboda shine in ka ji an ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, al'umma na dukka sun shiga aljanna, shi dai wanda yake yaki. Malumma sun ka ce abin da ake nufi da wanda yake yaki shine wanda yake bai karɓi musulunci ba. Amma mun doki hadisi muna wasa da shi, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, qila man ya aba, qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Shi wannan duban cewa a in dai ba kai kana cikin kungiyan shi ba ka shiga aljanna, ba ka kai nufi ba kwata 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 kwata. Al'ibratu bil musammayati la bil asma. Abin lura cikin shari'ar Annabi Muhammad, abin da zaka yi ba sunan da zaka ba kanka ba. Kai wane ne? Kai sufi ne? Eh, me kake yi? Sufancin kan nan kana bin sunnan manzon Allah ne? Eh, to ka riƙa sufancin ka, ka shiga aljanna. Ba ma'ana musulunci ba ruwan shi da me? Da suna. Me yake buƙata? Aiki yake buƙata. Amma kai dan Ahlus sunna ne, shi baka yin sunna, kai kuma ina zaka shiga? To shi Musa hankali. Wannan shine abin da ake nufi. To shi Allah na maimaita muna don Musa hankali. Ni da kai kuma mun san bala'in da ake ciki game da luwati yanzu, har ma ƙasashe da yawa ma sun tabbatar da shi, kuma garin kuma kamar ma su ma ko sun tabbatar da shi ne, ban sani ba. Allah sa mu dace. Shine Allah ya ce wa annabi Muhammad, wa lutan waskur lutan, ko kuwa wa arsalna lutan. In kaga dama ka ce wa arsalna lutan, Musa Allah mu aiki annabi Lut. In kaga dama ka ce wa lutan waskur lutan, ya kai annabi Muhammad, ka tuna da mutanenka labarin annabi Lut. Annabi Lut shi da Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam sun kai zamani ɗaya. Annabi Lut diyan danwan Annabi Ibrahim ne. Shi Ibrahim ana ce mai Ibrahim bin Azara, baban annabi Lut kuma ana ce mai Harana bin Azara. Ma'ana baban annabi Lut da Annabi Ibrahim babansu guda. Shi da Lut ya zama mai kenan, ya zama diyan Annabi Ibrahim. Don diyan dan uwanka ai diyanka ne, ko ba ka ba ne? Amur rajuli sinu abi, haka manzo Allah ya faɗi. Manzo Allah ya ce baffan namiji shine dan uwan babanka, to babanka ne, inji annabi Muhammad. Wa Lutan, ka tuna da mutanenka labarin annabi Lut. Idh qala liqaumihi, lokacin da yake ya ce da mutanen shi, atatuna alfahisha, don shi kuna zakke ma alfasha ne, ku aikin alfasha kuke yi, wa antum tubsirun, alhalin kuna ganin cewa dabbobi ma ba su yin wanga aiki, dabbobi ma abin da kuke yin nan ba su yi. Domin dabba namiji bai buƙatar namiji irin shi, shi ne mace. Ko ba ka ba ne? Ashe dabbobi ma ba su yi. So shi maluma sun ce wa antum tubsiru, alhalin kuna ganin cewa hankali bai yadda da abin da kuka yi ba, hankali bai tabbatar da abin da kuka yi ba, hankali ya tabbatar da cewa abin da kuka yi nan hallaka ne. Saboda dabbobi ma waɗanda yake ba su da hankali ba su yin abin da yake kuna yi. Shi ce a innakum, don shi ku, mana istifham kana ce mai istifhamul inkari wa tawbi, ya zo ne saboda zargin su. Ya ce a innakum, don shi kun ga, latatuna rijala, Don shi kuna zakke wa maza irin ku ne shahwatan, maf'ulun li ajali, saboda ba da shahawa. Eh, min dunin nisa, koma bayan mata. Bal antum qaumun tajhalun, wallahi ku mutane ne da kun ka jahilci abin da zai cika da ku. Inda kun san abin da zai cika da ku, da kun rabu da wanga mummunan aiki. Ayan da ke can cikin suratul Araf ya ce bal antum qaumun musrifun, ku mabarnata ne. Wanda ke cikin suratul Shu'ara da mun ka kare ya ce bal antum qaumun adun, ku mutane ne waɗanda ke kuna ƙetare iyaka. Mu kuma annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muna inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya'a fala tantahikuha. Allah ya wajabta muna wa'ansu ababa, kada mu yi wasa mu tozartar da ita mu ce ba mu yi. Sa'an nan kuma Allah ya iyakance muna iyakoki, akwai inda Allah ya ce mu saya, kada mu yi wasa mu ƙetare shi. Sa'an nan Allah ya haramta wa'yansu ababa, kada mu keta shi mu aikata. Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillah wa yakifu inda amrihi wa nahihi wa yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yasata alai. Baligi duka bai ƙetare iyakan da Allah ya ajiye mai. Alkur'ani shi ce muna wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Iyakokin Allah kenan, duk wanda yake ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kanshi. Wa tilka hududullahi fala takrabuha, iyakokin Allah kenan, kada ka kusa da abin balle ma ka aikata. To shi baka jin ayan da yake mana kaka yi zina ba ayan da yake kaka yi zina ba, ce la tasnu, ba ka taba gani ba, sai dai me? Wala takrabu zina, kada ka yi wasa ka kusa. Ana fahimta ko? Saboda cewa kada ka kusa nan yafi da a ce maka kai, saboda idan aka ce maka kai, kai ka kusa da wurin wani abu ya zo ya faru. Amma kada ka kusa, ai la takrab fataf'al, kada ka kusa da abin ma balle ma ka aikata. Duk abin da ran mutum ke so in haramu ne, shi Allah ce kai ya kusa. Kaga zina ko duwa kuɗi, wala takrabu malal yatim. Ana fahimta ko? Eh, Allah bai ce kaka ci kuɗin maraya ba, ya ce kaka kusa, kada ka kusa. She ka zo ka ce mu ci kuɗin maraya, ce ban yawa, she zama zage zage, har da cin mutunci, har da gama inda masoyana saboda kuɗin marayu. Ga ka ga cin kuɗin marayu, ga ka ga cin kuɗin marayu. Kuɗin maraya, inda ka san menene maraya, wallahi da baka kusa da kuɗin maraya, balle ma a ce ka ci. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama innama yakuluna fi butunihim wa sayaslawna. Kaji Qur'ani fa, yani balagan alqur'ani. Allah ya ce wanda ke cin kuɗin maraya saboda zalunci, bai ce yana cin abin da zai kai shi wuta ba, shi ce yana cin wuta ne gaba ɗaya. Wutan ma ke ci. Mana in aka ce kana cin wuta, mana abin da Allah ke so yayi da kai, abin da ake nufi kenan. Saboda shi kaga sahabbai suna ƙoƙari suna tambayin manzon Allah, ya za mu yi? Yasalunaka anil yatama kul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Inda ka fahimci ayan ga, in kai malami ne ko kai almajiri ne, in dai ba ka tara marayu ba, baka wasa da kuɗin maraya. Wallahi tallahi, ka ji abin da Allah faɗiwa, ya ce sabai na damun ka suna tambayin ka labarin marayu, ya za su yi da hakkin maraya? Kul, ka ce da su islahu lahum khair, kyautata musu shine alkhairi. Amma shi Allah ya ce ga abin da ya fi shi, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Inda zaka iya ka doko shi yaronka inda yake zuwa school shi ma ya je, da shine alkhairi gare ka. Ka iya mutane nawa ke yi shi a tara su ana zaluntar su, ana cin kuɗin su, hakkin su.
Ba yaronka inda yake zuwa ba ka iyawa, makarantar da yaronka ke zuwa ba ka iya ka kawo yaron maraya ka je da shi. To ka ce kamar wai kai kana duba maraya, ka iya. In ka kai za ka iya, alhamdulillah, akwai inda yake an ajiye su, alhamdulillah. Ana fahimta ko? Idan an ka kawo miliyan 10 aka ce kuɗin marayu ke ga shi, Allah ya taimaka maka sai ka samu 1 million ko 2 million, shi ka kai me? Sai ka kara. Amma a ce maka 10 million kuɗin marayu ne, kana son ka ci 4 million ciki ko 2 million ciki, ka ci wutan jahannama ai. To ni Zulkifli ban iyawa. Allah ka sa mu dace. So shi a innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Ko mutane ne jahilai, inda kun san abin da zai cika da ko da ba ku yin wanga abu. Shi suka ce mai
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط، أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allahu akbar.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Allahu akbar.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Mutanen Annabi Lut sun kai matuka a wurin mugun aiki. Ayan da ke cikin Suratul Hijr da Annabi Lut ya ce musu ku sa hankali, wattaqullaha wala tuhzun, ku ji tsoron Allah sannan kada ku kunyatar da ni, sannan haula daifi wa'anga bakina ne. Shi suka ce wa Annabi Lut, awalam nan haka anil alamin, ba mu hana ka karɓan baki ba, mu maza ba karwawo, ai mun hana ka ai. Annabi Lut na kallon su kuro. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, wallahi illa amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ransa da rayuwanka ya kai Annabi Muhammad. Cikin Alkur'ani duka ba inda Allah ya ransa da rayuwan wani annabi shi dai mai gidanmu Annabi Muhammad. To shi Ahmad ibn Hanbal an samu ra'ayi guda biyu wurin shi. Ra'ayi guda yana tare da jumhur, shi muke tare da shi. Ra'ayin jumhur ba rantsewa da kowa, shi dai a rantse da Allah. Amma ra'ayin shi na biyu ya ce ana iya a rantse da Annabi Muhammadu, saboda Allah ya rantse da Annabi Muhammadu. Amma abin da yake ya fi tabbata, man kana halifan falyahlif billah. Ana fahimta ko? Ina faɗin wanga magana ne saboda ka gwada ce na rantse da Annabi Muhammadu, shi ka mai gyara, kaga ce mai kafiri, kaga ce mai dambida, kaga ce mai mushriki. In ka ce mai dambida, ka ce mai mushriki, ka ce mai kafiri, an duba kaman ka zagi Ahmad ibn Hanbal, amma kai baka sani ba. Jama'an na yana fahimta ko? Ire-iren wayan gawa ba shine muke gyara. Ana fahimta ko? Ina son mutum kafin ka ce abu kaza ya kamata kana da basira kan abin nan. Kul hadhihi sabili ad'u ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ina kira zuwa ga Allah amma da wayewa. Ina kan wayewa kan abin da nake yi. Sa'annan kuma wanda kuma nake kiransu kuma ina kan wayewansu, na san abin da suke yi. Sa'annan in zo in ce me? Sa'annan in zo in ce abu kaza haramu ne. Wani lokaci abin bai dace ba, amma malaman fiqh sun riga sun yi me? Sun riga sun yi maganan shi. Saboda shi mu ce akwai ra'ayi kaza, amma ra'ayin ga yayi rauni. Kamar masala batun shanin aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya jefa maka soyayyen yariya mace, fa in istata'ta an tanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. In ka iya ka duba wani abu a cikin jikinta, kowane irin abu ne, abin da zai kai ka ka aure ta, ka aikata. Jumhur maluma sun ka ce dukkan abin da manzon Allah ke nufi shine hannu da me? Da tafi hannu. Amma Dawud Zahiri ya ce a'a, manzon Allah bai ce hannu ba, bai ce huska ba. Wanga ra'ayin shinga muka ce za mu yi aiki da shi, me zai faru? Sai mu ce barna ko?
Akan haka shi mu ce ya dawo da zahiri, kai malami ne, muna kuma girma ka, amma ra'ayinka gaba mu aiki da shi don barna zai kawo muna. Ana fahimta ko? Eh, domin saboda wani shi akwai abin da zai gani sannan ya aure, barna ne kuma. Ana fahimta? Amma abin da bai zama wa haka nan, shi mu ce a'a, ra'ayi guda biyu ne, amma ga ra'ayin da yake da yafi. Ana fahimta ko? Na buga da mutane misali kan idan an ka je da mutum kabari. Ana fahimta? Idan an ka zo, shi ka ga wa'ansu wa'anda yake ko riga kun san su, shi a sai akan kabari a ce wani in mala'ika in ya zo ya tambaye ki man rabbuki, ki ce rabbi Allah, man kaza ki ce kaza, man kaza ki ce kaza. Ma'ana kada ki mance da abin da kika fita da shi a cikin duniya. Wanga magana hadisan da yake ya zo kan shi duka maluma sun ce akwai magana a kai, amma ra'ayi kenan na Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. Ana fahimta ko? Eh, ra'ayi ke na Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, amma Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ce ba su dace da wangan ra'ayi ba. To mu muna tare da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa. Wanda ke yin wannan shi mu ce mai a hadisin nan bai tabbata ba, shi mu mai gyara. Amma kai kace ai mushrikai ne, wa kenan wane ne babban mushriki? Shi ka ce Shafi'i. Wane ne babban mushriki? Ahmad bin Hanbal. Ka yi maka ƙoƙari, me ya kawo ka? Kana da da Alkur'ani, kana da hadisi, amma jahilci. Ana fahimta ko? Ana ganin ka kaman ka san wani, ba san komai ba. Ka yi ƙoƙari ka san ra'ayin malumma duka cikin kowane kadiyya kafin ka fito kai me? Ka fito kai fatawa. Ana fahimta ko? Ga abin da yake yafi saboda abu kaza, ga abin da yake bai fi ba saboda me? Saboda abu kaza. Mun ga duka kadiyyan kenan. To wayan ga mutane da Annabi Lut yake jawo hankalinsu, fama kana jawaba qaumi, ba komi ne jawabin mutanen Annabi Lut zuwa ga Annabi Lut ba, illa an qalu, ay illa qauluhum, sai dai faɗi wanda sun kace wa Annabi Lut da mutanen da ke kasan Annabi Lut, akhriju ala Lutin min qaryatikum, ku yi ƙoƙari ku fitar da Annabi Lut daga barin alkaryanku, garinku, saboda innahum unasun yatatahharu, su mutane ne wai su masu sarki, wai su masu sarki, suna da'awan su masu sarki ne, ma'ana ba su wa Allah. To tun da ba suna ganin wanga sabon Allah ne, to shikenan aisha su babu da gari. Kuna fahimta ko? Ka duba fa, Allah ya ce fa anjaynahu, ƙarshe dai mun sirar da Annabi Lut ne wa ahlahu, sannan da iyalan shi, illam ra'atahu, dai matan shi, matan Annabi Lut. Allah ya ce qaddarnaha, musu Allah mun kaddara ta min al-gabirin, daga wa'anda yake za su saura a cikin wa'anda yake sun hallaka. Saboda shi matan Annabi Lut ta hallaka. Allah ce wa amtarna alaihim matara, mun yi musu hadari mai ban mamaki, shine hadarin duwatsu. Faja'alna aliyaha safilaha fasa'a matarul munzarin. Allah ya ce hadarin wa'anda yake an musu gargaɗi ba su ji ba, wannan hadari ya munana. Hadarin da yake ya sauko akan mutanen da yake an kai musu gargaɗi ba su ji ba, ai wannan hadari ya munana saboda ya hallakar da su ne. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wanda yake ya fi ƙarfin ya bace, innama shirya muke roƙon Allah, Allah ya shiryar da mu. Annabi Nuhu shine farkon annabi manzo, amma matan shi ta shiga wuta. Annabi Lut annabi ne manzo, matan shi ta shiga wuta. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. So shi matan Annabi Lut na wuta, matan Annabi Nuh kuma tana wuta. Duk kafirai kuma ba taɓa samun kafin da yake shi Allah ba ne shi Fir'auna. Ko ba kan ba ne? Ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi. Har na baku labarin na ce Imam al-Qurtubi cikin tafsirin shi ya ce wai wata rana Fir'auna ya shiga zai yi wanka, ya zuba, ya sa sabulu idon shi kenan zai zuba ruwa, shi shaitan ya zo sai a gaban shi. Da ya zuba ruwa na zai buɗe idon shi ga mutum sai gaban shi, shi zai gudu, shi ce a ina za ka?
Sai ce ai to ina na san ina ka bullo mi? Sai ce ai ni ma ina cikin almajiran ka ne. Ina na san ka? Yace ah, ya ce ni da ka gani gani ne shaitani. Ki to ina ni na shaitan? Yace a a, ba mu ne masu batar da mutane ba, amma ni ban ce ni Allah ba ne, kai ka ce kai Allah ne, so shi ni wannan cikin almajiranka. Ana fahimta ko? To Fir'auna shi da ya ce shi Allah, ma alimtu lakum min ilahi gairi ana rabbukumul a'la, abin da ya faɗi kenan. Amma tare da haka nan Allah ya musuluntar da matan shi, ya sa matan shi imani. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini. Ita kafin ma ta mutu ma shaida an ka nuna mata gidanta cikin gidan aljanna. Don Fir'auna da tace ta imani da Annabi Musa ya ce a jawo ta mata azaba, ana mata azaba tana kuka. Annabi Musa an ce wani rana ma ya zo ya ga ana mata wannan azaba, shi ya ce mata ya Asiya kuli rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Ya ke Asiya, rabu da wanga azaban da mijinki ke yi, ki ce Allah na roke ka ka gina min gida a wurinka a cikin gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna wa amali, ka kare ni ga barin sharrin fir'auna. Wa najjini min alqawmi zalimin. Da ta yi wanga addu'a, malum sun kace wai zuwa anjima can tana wanda take kuka tana shan wahala, sai Fir'auna ya ce wai a yaya ana mata azaba kuma tana dariya, ashe lokacin an nuna mata gidanta cikin gidan aljanna. She Fir'auna ya ce a kara mata, she Allah ya ce to a karɓi ranta, magana ya kare. To shi muna magana ga ita na gidan aljanna kenan. Matan wane ne? Matan Fir'auna ne. Sa'an nan kuma malumman mu na ahli sunna da sauransu sun tabbatar da cewa ban Annabi Ibrahim shine Azara, yana ina shi kuma? Yana wuta. Baban Annabi Ibrahim yana wuta. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. So shi baban Annabi Ibrahim shi ma yana wuta. Rake wannan gaba ɗaya zo zamanin mai gidanmu Annabi Muhammadu. Baban Sayyidina Ali yana ina? Abu Talib. Abu Talib yana wuta. Haka malum sun kafa. In kana karanta kisan maya da ban tausayi a cikin Fiqhul Wadi babul jinaza, ya ce wai lokacin da Abu Talib ya mutu, Sayyidina Ali ya shiga wurin Annabi Muhammad ya ce ya Rasulullah, babanka ya mutu, babanka ya mutu. Bai ce baban shi ba, ce ya Rasulullah, babanka ya mutu. Manzo Allah ya shirin kurmi ya ce to yanzu ya za mu yi da shi? Yana tambayar manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce ai ba baban kowa ba ne, babana ne. Yanda za mu yi da shi yanda ake yi ma kowa, mu yi ƙoƙari mu rufa wa kanmu asiri, mu gina rami mu saka shi. Manzo Allah ya kai kwana 3 bai fitowa saboda bacin rai. Yanda rayuwar yake kenan. Sa'annan akwai miyagu guda biyu, amma ganin daman Allah ƙarshe ya bar su duka sun zama musulmai. Abu Sufyan, Abu Sufyan danginsu sun damu Annabi Muhammadu. Domin Abu Sufyan ibn Harb, matan shi ana ke mata Ummu Jamil, Ummu Jamil kuma ibn Harb. Su dangin nan sun damu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Sufyan, afwan, Abu Sufyan shi ya aure Ummu Jamil. Ummu Jamil babanta ne Harb. So shi dangin nan sun damu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ƙarshe na yi kuskure cikin bayani. Abu Sufyan shi ya aure Hindu. Hindu ne bintu Harb, zan faɗi. Hindu. Duba wahalan da Hindu ta ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har an ka kashe Hamza, ta kama hantan Hamza ta tamna, saboda wai ta fidda takaici, saboda Hamza ya bar an kashe mata iyayenta da ubanninta. Amma ƙarshe Abu Sufyan ya zama mai mijin, matan shi kuma ta zama mai, ta zama musulma. Saboda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce mai a cikin hadisul kursi, Aljannatu liman ata'ani walau kana abdan habashiyya, wan naru liman asani walau kana malakal. Aljanna na wanda yake ya min biyayya ne, ko da bawa ne na kasan bakake. Lokaci suna ganin baki ba kowa ba ne. Sa'an nan kuma wuta na wanda yake ya ki min biyayya ne, ko da ma shi ne sarki na kabilan su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda yake aikin shi ya dakatar da shi, baka yi aikin kirki ba, dangantakan ka bai kai ka ko ina. A ce ni diyan wani ne, ko ni jikan wani ne, ko ni wa, ko yaya kake. Mafi yawancin abin da muke fuskanta garin ga, ce ga mace ma tana ƙarƙashin mijinta ba ta mai biyayya. In za a yi magana shi take wai ta babban gida ta fito. To shi mijin shi kakanin gida ya fito ko? Eh, na ba da labari na ce akwai wani babban gida da ya kai gidan annabawa? Babu. Amma matan Annabi Lut tana wuta, Kan'ani diyan Annabi Nuhu ne yana wuta, ko ba ka dan ba ne? So shi kai diyanka ya shiga wuta ya izewo, shi in ka tattare shi. Ƴarka ta shiga wuta ya izewo, shi in ka tattare ta. Naka ne kai naka ƙoƙari gwargwado. In bata shiryu ba Allah ya gani, in bai shiryu ba Allah kuma ya gani. Amma in baka yi ƙoƙari ba, tun yawo na shekara 3, 4, 5, 6, 7, har ya wuce shekara 14, ya kai shekara 15, baka iya ka tankwara shi, baka iya shi. La'ib ibnaka sab'an wa ashirhu sab'an wa shawirhu sab'a. Kai wasa da yaronka shekara 7, daga ran da aka haifa shekara 7. Sa'an nan kuma ka ladabtar da shi kuma shekara 7. Sa'an nan ya zama abokin shekaran, abokin shawaranka kuma shekara nawa? Shekara 7. To cikin wayan ga shekaru in yaro ya fi ƙarfin ka, to magana ya zo. So shi a yi ƙoƙari gwargwadon hali, yaro a ringa sa mai son Allah, a ringa sa mai son Annabi Muhammadu, a ringa sa mai son aikin alkhairi. Yadda kake son yaronka ya zamo, Allah na iya ya taimaka maka shi yaro ya zamo haka nan. Mutanen ƙwarai tun jiya, in jumma in ya kai, in zage masallaci, shi ga kowane yaro duka an ba shi junai junai, an sa mai 1 1 cedi. Kai sa in aka je masallaci kai ma kai me ka saka, saboda a sa mai son bayarwa, ba son me ba, ba son karɓa ba. Ana fahimta ko? Ya, abin ga naka ne, yaron ka ne o. Na abin ga biyu naka ne aiko, to ba mu ɗauki guda mu ba wani mana. Ka fahimce ni ko? Tun ran shi na batawa har ya zo ya me? Yana sakewa. Har ya gane kamar ina da abu biyu ya ba dan wanshi ba komai ba. Wanga tarbiyya ne, shi in kai ka bar kwana ka iya ka samu irin wanga tarbiyya. Amma in baka bar kwana ba, kana nuna mai soyayya faukar tasawur fiye ga yadda ma ke tunani, to ka hallakar da shi ka kuma hallakar da kanka. Allah sa mu gane. Na'am, qala ta'ala.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Qul alhamdulillah. Imam Farra akan wanga aya, kamar yadda yake mai Fathul Bayan fi maqasid al-Qur'ani, ya ce wai da Allah ya halakar da mutanen Annabi Lut, she Allah ya ce wa Annabi Lut, qul alhamdulillah, ka ce na gode wa Allah. Yanzu dai Allah ya fite ni saka mai wuya. Ana fahimta ko? Jumhur mufassirin suka ce a ba da Annabi Lut ake ba, da mai gidanmu Annabi Muhammad ake. Da Allah ya karanta mai kissan Annabi Lut da kissan Annabi Nuh da kissan wani, kissan wani, Allah ya nuna da manzon Allah abin da sun kai, Allah ya halakar da su. Shi Allah ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, kul alhamdulillah, ka ce Allah na gode maka saboda ka yi min bayanin abin da 'yan jiya sun kai suka hallaka, ni karin yi haka ni ma ime in hallaka. Jama'a ana fahimta ko? Saboda shi cewa ana magana da mai gida nan nan yafi. Ana fahimta ko? So shi kul alhamdulillah, ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Shekaran jiya mun ce muku alhamdulillahi kalimatu kulli shakir.
Duk wanda zai gode wa Allah shi in ya fara da alhamdulillah. Idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaqul alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Da ka ta kwanta ka falka lafiya tun kana kan gadonka, shi ka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana. Godiya ya tabbata ga Allah wanda yake ya rayar da mu bayan da yake ya kashe mu, saboda kwana kanin mutuwa ne. Saboda shine sabai suka tambaye Annabi Muhammad, afil jannati naw, a cikin aljanna akwai kwana? Manzo Allah ya ce la, an-nawmu akhul maut. Cikin aljanna mun yi kwana? Manzo Allah ya ce subhanallah, an aka yi kwana kuma an mutu kenan ai. Cikin aljanna ba kwana saboda kwana kanin mutuwa ne, in ji annabi Muhammad. Ka san rayuwar da ba kwana, in ba Allah ya shirya wannan rayuwa ba, ya za a yi wannan rayuwa? Waja'alna nawmakum, haka Allah ya fari. Allah ya ce duniyan ga kwana shine hutun jikinku, amma aljanna ba kwana. In boli ya saura jikinka ya za ka yi? Ba mutuwa ba? Aljanna na boli? Ba boli, ba majina, ba miyau, mace ba ta yin al'ada. Ka san wanga rayuwar shin ka je ka gani ko? Kai Allah sa dai mu gamu dai. In ji Qur'ani wai iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wai da ka shigo gidan aljanna, da ka da kanka kawai ka duba can, Allah ce ka kara ganin kallo. Allah ka samu aljanna. Me yasa? Ra'aita na'ima, Allah ka ga ni'ima, wa mulkan kabira, ka ga sarauta daban-daban wanda baka taba gani ba. Fiha ma la ainu ra'at, saboda cikin ne akwai abin da ido bai taba gani ba. Wala uznun sami'at, akwai abin da kunninka bai taba jin labarin shi ba. Wala khatar ala qalbi basharin qattu, a cikin gidan aljanna za ga abin da baka taba tunanin shi ba. Abinci ma an kawo maka ga mango, an kawo maka wani abu kuma kamar mango, wa utubihi mutashabiha. Allah ce za a ringa kawo maka ne suna kama da juna. Wan kamar mango ne, a ce maka a wanga ba mango ba ne, wanga abu kaza ne, amma shi mun shiga aljanna. To shi jama'a, shi mun yi ƙoƙari mun shiga aljanna fa. To shi in mutum ka farka kwana zaka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Idan kai atishawa shi ka ce alhamdulillah. Karshe dai daidai da kaga wani a cikin ababu yana yawo bai da lafiya, Allah ya jarabce shi da abin da kai baka son Allah ya jarabce ka da shi. Manzo Allah ce kace alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Na gode wa Allah da yake ya bani lafiya, bai jarabce ni da abin da Allah ya jarabce kan gaba. To shi ina roƙon Allah, Allah ya baka lafiya, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Wayan ga shine in aka ce ka taimaka ma shi kai sauri kai me shi ka taimaka mai. Kowane lokaci kana cewa alhamdulillah. So shi kullum ina yi khutuba masallaci, in aka samu wani ya zo ce fi sabilillah, ina ga wannan gunguni shan ce a'a. Ya jama'a, idan wani ya zo cikin masallaci ce fi sabilillah, karya yake yi, gaskiya yake yi? In Allah ya baka bashi, inda yana da shi bai yin karya ya shigo masallaci. Ko ya yi karya? She kai ka roki Allah, Allah na roke ka abin da zai same ni in zo masallaci ina cewa fi sabilillah, ni Allah ka jarabce ni da irin shi, fite ka bayar kawai. Fa amma sa'ila fala tanha wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. In mutum ya zo rokanka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ko cikin lore ya zo, inda ya sauka ya zo ya ce fi sabilillah, in kana shi ka bashi. Ko cikin lore ya zo, in ji annabi Muhammad. Don lokacin su ba lore, rakumi ne. Manzo Allah ya ce walau ala himar, ko da kan jakin shi ya sauka, kai baka da jaki, ya zo ce malam don Allah wansu yi nake so in ci abinci. Kaka duba jakin shi, ka duba me ya koro shi. In ka ishe ka taimaka mai. Sannan in ka ga wani kuma ka ce mahaukaci, ka ce menene, ka ce menene, to ka sa hankali. In ji Imamul Qurtubi ya ce wai bai da ban mamaki Allah ya aiko maka mala'ika da irin wannan siffa, ka zo ka zage shi, musiba ya same ka. Duka ya kamata mutum ka sa hankali. Saboda shi alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sannan ka ce wa salamun, amincin Allah, ala ibadihi, ya tabbata akan bayin Allah, alladhina istafa, wa'anda yake Allah ya zaɓe su. Suwa kenan? Annabawa. Inna Allah astafa Adama, aha, Wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan. Ana fahimta ko? Ayan da ke cikin suratul Ali Imran kenan ko? Wanda ke cikin suratul Hajj kuma, aha, Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan wa min nas. Inna Allaha sami'un basir. Allah na zaɓen wanda yake ya ga dama a cikin mala'iku. Mala'iku na da yawa fawo, amma Allah ya zaɓe cikin su ya ba ya doki wani, kai ne mala'ikan da yake zaka ringa zuwa wurin annabawa, shine mala'ika Jibrilu. Akwai mala'ikan da yake yana sauko mana da ruwa, ko ba ka ba ne? Haka nan mu kuma cikin mu shi Allah ya fidda annabawa. Bayan annabawa kuma aka fidda autan annabawa, shine mai gidana Annabi Muhammadu. Bayan shi Allah ya zabi mai sahabai a cikin su kuma bayan wannan kuma sauran al'umma kuma cikin shi a fidda wani malam wani ne lokaci kaza. Wayan ga duka Allah ke yi, ba kai ke yi ba. Ana fahimta ko? Ka tabbatar kamar Allah ke yi. Saboda shi Allahu khairun, asalin shi a Allahu. Akwai alhamzatul istifham, sannan akwai lafzul jalala, kamar ya ce a Allahu. Ana fahimta ko? A Allahu. An ka ce a nan istifham ne don shi, saboda kare wannan abu ya faru, she an ka mai da shi harafi da ya she an ka ja shi. Jama'an nan ya fahimta ko? Shi aka ce Allahu khair, don shi ya kai mutum mai hankali, Allah shi ne alkhairi ka bautata mai, amma yushrikun, ko dai abin da ake yi na shirka shine alkhairi. A arbabun mutafarriquna am Allahul wahid al-qahhar. Ana fahimta ko? To shi Allah na tambaya, sannan shi Allah ya ce mai na'am.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Na'am. To. Almajiri duka doki karatu wurin Allah. Da ba ayoyi ne guda biyar, kowanne ya duka yana cikewa da a ilahun ma Allah, saboda ya ce maka ya kai almajiri, jama'a almajiri, in aka ce kai da mutane bayanin abu, in kai bayanin ga in ba su gane ba shi ka doko sabo kuma shi ka yi, in ba su gane ba shi kuma ka doko me sabo. Da ya kamata mana ya kamata malami kana dalilai uku fudu biyar, saboda shi ku duba abin da Allah ke lissafa wanga. In arne bai yadda da wani ba, ya yadda me da wani ciki. Ku yaya an kai ku ji abin da Allah ke fadiwa. Allah ya ce am ma'ana bal a ji wanga zance ya Muhammad Salal mushriki, tambayi mushrikan duniya baki ɗaya, man khalaqa samawati wal ard.
صلى الله عليه وسلم.
Ai suna tara Allah da wani ko? To tambaye su wa ya halaki sammai da kasa, tambaye su. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, aha.
ليقولن الله.
Kaji ai kowa ya san aya. Arna kowa ka tambaye shi ya mance da abin da yake yana bautawo, shi ce wai Allah ne. Shine Allah ya ce ka tambaye su wane ne wanda yake ya halicci sammai guda bakwai da kasa. Da yake kasa shi muna ganin shi hakan ga shi ko lokaci kana ganin ya me Allah na kawo shi ɗaya ne, amma wa min al-ardi misluhunna, kasa ma guda bakwai ne. Waye wannan? Wa anzala lakum minas sama'i ma'a, ay wa anzala lakum ma'an minas sama'. Wane ne wanda yake ya saukar muku da ruwa daga sama? An iya faɗi wani turu ke bar ruwa ya sauko? Fa'ambatna bihi hada'ika zata bahja. Fa'ambatna hada'ika, Allah ya ce mu mun ka saukar da ruwan, sannan mun ka sirar da hada'ika gonaki zata bahja, wanda yake yana da ban sha'awa. Gona ya fito kai da kanka gashi nan ya fito yana da ban sha'awa. Allah ya ce mu ke yin shi bihi, amma da ruwan nan muke bar wannan gonakin nan suke fitowa. Ko ba muke yin wannan ba? Falyanzuru lil insani ila ta'ami. Aha.
Anna sababna al-ma'a summa shakakna fa ambatna fiha habba, aha, wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Fa idza ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi. Allah ya ce falyanzu lil insanu ila ta'ami. Mutum ka makauce ne, baka duban inda ke kake yi kake samun abinci. Mutum ya duba inda ake yi yana samun abinci. Wannan anna sababna al-ma'a sabba, muke sauko da ruwa daga sama, sabban saukowa kuwa. Summa shakakna al-arda shakka, sannan mu bar wannan ruwan nan ya saga kasa sagawa kuwa. Fa ambatna fiha habba, shi mu fite muku da ƙwaya, wa inaba da inabi, wa qadban da ciyawa green glass, wa zaitunan ga zaitun, wa nahalan ga dabino, aha, wa hada'ika ga gonaki daban-daban, aha, ga ababen marmari, lemu, mango, menene, aha, wa abban, sa'an nan ga inda kuke zuwa kuna kiwon dabbobinku. Allah ce mata allakum, wanga duka na yi ne saboda jin daɗin ku da dabbobinku. Amma ku sani fa idza ja'at as-sakha, idan kiyama ya zo, yawma yafiru al-mar'u min akhi, rana mutum zai gudu ya bar dan uwan shi, wa ummihi wa abi, mutum ya gudu ya bar umman shi ya bar baban shi, wa sahibatihi wa bani, mutum ya gudu ya bar matan shi, ya gudu kuma ya bar diyan shi. Balle ma malaman tafsiri sun ce wai farkon wanda za a gama ranar tashi alkiyama shine mutum da matan shi, kafin a gama kai da babanka. Da kai da matanka za a fara gadawa gamawa. Ka tambaye ta wani irin zama ni da ke mun kai, ta ce ai in zama na alkhairi ne lalle ni da kai mai wannan zama, ka yi min duk abin da yake ya kamata ka yi min. Shi Allah ya ce to ka tambaye ta ba za ta taimaka maka da lada ɗaya ba. Tambaye ta, sai ka ce wance to an ce lada na bai kai, sai dai na samu ɗaya na kara. Sai ta ce a'a, ai ko umma na ta haife ni sannan ka gane ka aure ni, yau ko ita ta zo ma ban ba ta balle ka. Ba wai ba ta son ka ba ne, li kulli imri'in minhum yawma idhin, saboda na kanta ya ishe ta, na kanka ya ishe ka, ba wai ba son ka ba ne, ba wai ba kaunan ka ba ne. To in dai akwai ranar da yake na kowa na kanshi ya ishe shi, ashe tun yanzu ya kamata ka fara aikawa, kana aika naka kayan kafin ka je, ko ba ka ba? Kaka jira shi in ka mutu sannan yara su ce za su aiko maka. Yaran yanzu ba su aika maka komi, son barka. Gara ka kwashi kayanka kawai ka je da kayanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi aikin Allah, ka je umra, ka yi haji, ka dawo. A yanda muna da iko da Ramadan ga mu duka muna can ne kawai mu ma mu je mu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai al-umratu fi Ramadan kal Hajj mai. In kai umra cikin watan Ramadan kaman kai haji ne tare da Annabi Muhammadu. Su wasu kai haji da Annabi Muhammadu? Sahabai ko? Ma'ana in kai haji tare, in kai haji cikin kai umra cikin watan Ramadan kaman kai ma sahabi ne. Ladan da za baka. Ka san wanda ya ga manzo Allah ya imani da shi aljanna zai shiga ko? To ka duba wani tunani manzo Allah ke yi, ya ce wai in kai haji, wai kai umra cikin Ramadan kaman kai haji tare da ni ne. So da ƙauna kenan. Ai na ba ku labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je kabari shi da sabon shi, ya dubi yayi addu'a, ya addu'a, shi ya ce wa dittu anna law ra'ayna ikhwanana, kai wallahi da na yi gurin a ce da mun ga yan wayenmu ne. Shi sabai suka ce ya Rasulullah awalasna ikhwanakum, ba mu ne yan wayenka ba? Shi manzo Allah ya ce la bal antum ashabi, ku sahabaina ne, ku sahabaina ne, ni da ku muke rayuwa, amma yan uwayena su ne waɗanda yake za su zo, waɗanda yake ba su gane ni ba, amma in suka ji labari na ba su iya su zauna. Suwa kenan? Ana faɗin manzon Allah ya ke ji cikin jikinka? A wani jikinka mana ana faɗin manzo Allah ya kake ji cikin jikinka? Aljanni ma an yi karatun aljannai duka, an yi fama, an yi fama, an kasa. Allah ya taimaka da aka karanta Muhammadun Rasulullah, shi ce ya tuba ya fita.
Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله كسامو داتي. Fa ambatna bihi hadaik, Allah ce mun kasirar da hada'ika gonaki za ta bahja wa'inda yake yana da ban sha'awa da wannan ruwa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ai ba ku iya kusirar da itacen, ai ko kun iya? Za ka je ka shuka ne, ka iya kawar ya shuko? Ba ka iyawa. Afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu? Kaji Allah ko? Suratul Waqi'a kenan ko? Allah ce afara'aytum ma tahrusun, ku bani labarin abin da kuke girbawa mana. Ku ke bar ya siro ko ni ke bar ya siro? Naka ne kawai ka je ka jefa kawai, ka dogara ga Allah. So shi ba aikin da yake ya kai matuka wurin dogara ga Allah ya kai aikin gona. Duk wani aiki na dogara ga Allah yana bayan aikin gona, saboda kai zaka nema kudinka, ka je ka yi aiki duka, ka kuma tone kuma ka sa cikin rami, ka jira an yi hadari ko ba yi hadari, ka sani? Ka sani. Amma Allah bai kunyatar da kai don ka dogara gare shi. To shi Allah ce a ilahu ma Allah, dan shi akwai wani Allah tare da Allah ko? Wanda zai iya sauko da ruwa, wanda zai iya sauko da abinci? Bal hum qaumun ya'dilun. Amma su mutane waɗanda yake sun karkata ga barin hanyar Allah, suka kama hanyar shirme kawai, inda sun san da ba su yi. Na'am, qala ta'ala.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Allahu akbar.
أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce am aje wanga, in ba su yi da wanga ba, ba ni ke yi ba, ga sabo kuma. Man ja'ala al-arda qarara, wa ya sanya kasa wanda yake tabbatacce bai girgiza? Alam naj'al al-arda mihada, alam naj'al al-arda wal jibala. Haka Allah ya faɗi, ba haka Allah ya faɗi cikin suratul Naba ba? Alam naj'al al-arda mihada, ba mu shimfida mu kasa ba, wa ke tafiya cikin kasa ya lumi? Wal jibala autada, muka bar duwatsu ya zamo shine turaku, turke wanda ke na kama mu kasa, muke yin wannan. An mun ja'ala al-arda qarara, wa ke wannan abu? Waja'ala khilalaha anhara, ay waja'ala anhara, sa'annan Allah ya sanya yani koramu, shine ruwa daban-daban, khilalaha a cikin kasa. Kowa na ganin garuwa, ko nan gama gashin garuwan shi dai bai da wani amfani ne, shi dai barna yake mana, ko ba ka ba ne? Number one, ba akwai ruwa ba, akwai falalle, shi dai barna yake muku. Waja'ala khilalaha anhara, wane ne wanda yake yana sanya koramu ruwa daban-daban tsakanin ƙasa? Waja'ala laha rawasiya, wane ne sarkin da yake ya sanya jibalun rawasi, duwatsu waɗanda yake masu ƙarfi, waɗanda yake sun kama ƙasa, waye wannan aiki? Waja'ala bainal bahraini hajiza, wane ne sarkin da yake ya sanya hajizan, abin da ke sire tsakanin ruwa guda biyu, ruwa na gishiri da ruwa na daɗi? Marajal bahraini bainahuma la yabghiyan fa bi ayyi ala'i yakhruju minhuma al-lu'lu'u fa bi ayyi ala'i wa lahu al-jawari al-munsha'atu fil bahri fa bi ayyi ala'i kullu man 'alayha wa yabqa wajhu rabbika yas'aluhu man fi samawati kullu yawmin.
يلتقيان برزخ ربكما تكذبان. والمرجان. ربكما تكذبان. كالأعلام.
Wa ke wannan aiki? Malumma suka ce yani daidai da an ruwa na kwance wuri ɗaya, ruwan ga ruwan daɗi ne, ruwan ga ruwan gishiri ne, in suna gudu wuri ɗaya, wanga na nanga, wanga na nanga, daidai da kifin da ke nan ganga, in kunfa in ya zo in ya bugo shi, she je ya fada nan ganga, she wanga kuma shi ma ya bugo shi ya koma, don ba hanyar su ɗaya ba. Allah na yi wanga duka baki ɗaya. Wake wanga aiki? Allah ya ce ni ke yin wanga aiki. Saboda shi Allah na tambaya, a ilahu ma Allah?
Don shi akwai wani Allah abin bauta tare da Allah kuwa in ka da hankali? Bal aksaruhum la ya'lamun. Mafi yawancin mutane ba san girman Allah ba. Inda mutum ka san girman Allah, ka san kaman wanda ke abin da muke faɗi wanga duka baki ɗaya shine wanda yake ya cancanci bauta. Kuma abin da Allah ke yi na lafiya, na kuɗi, na arziki, na yin abin da yake ya kamata, sawawun ka samu ko baka samu ba, ya kamata ka gode mai, ka ce alhamdulillah. To shi alhamdulillah ala kulli hal. Ana neman abu, kai na nema, wani na nema, in ya samu kai baka samu ba, kai dai ka ce alhamdulillah. Abinda musulunci ke buƙata kenan. Muna da alhamdu, muna da ashukur. Aka ce ashukur shine mutum ya yi maka abu shi ka gode mai. Aka ce alhamdu wanda yake ya cancanci a yabe shi, sawawun abin da ya yi nan ya ka samu ko baka samu ba. To ba wanda ke da irin wannan matsayi shi da me? Shi dai Allah. Ana fahimta ko? Aiwa. Saboda shi Allah kenan. Na'am, qala ta'ala.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allahu akbar. Na'am. To wanga ayoyin Allah ya kai mu gobe kuma mun fassara shi dan minti 5 da 6 da yake ya saura, za mu bar da mutane masu tambaya kuma su tambaya. Allah karfa muna asiri, Allah ka iya muna abin da yake ba mu iyawa, Allah ka hada mu cikin gidan aljanna. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar kana addu'a ne, kaya ka ce Allah ka yi mini haka kamar yadda kai da wani annabi, kamar Allah baka nasara kamar yadda ya ba Annabi Musa nasara kan Fir'auna.
Yani ana dai addu'a dai Allah ya ba mu nasara. An fahimta ko? Kamar da yake Allah ya ba bayin Allah na ƙwarai nasara. Amma in za ka manta kamar da yake ka ba Annabi Musa, ka yi mubalaga, ka yi gulu cikin addu'a. Muna ganin shi kuma cikin addu'o'i da yawa ana karanta ba, amma wannan hata ne, an yi gulu. Ana fahimta ko? Aiwa, kai dai Allah ya baka nasara. Na ji ba ku labarin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal. Abdullahi ibn Mughaffal na zanne shi yana jin yaron shi na addu'a, Allahumma rzuqni aljanna, yani fil qasr al abyad wa menene kaza, Allah ina son ka sani aljanna, sannan kuma White House ma nake so cikin gidan aljanna. Yace hey hey hey, ka kai gulu, kai dai Allah ya saka aljanna, amma wani White House ana fahimta ko? Eh, kuma right hand ma yake buƙata, an yamin aljanna. Ana fahimta? Saboda shi a ringa roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara saman da yake yaba bayin Allah na ƙwarai. Ana fahimta ko? Aiwa, amma Annabi Musa annabin Allah yana da girma ƙwarai. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Imam, game da batun baban Sayyidina Ali.
Na'am.
Yaran da yanzu ba bayani cewa yana ma wasu malama suka ce yana cikin wuta.
Eh.
Ina ji kuma wasu malama kuma suna cewa ya musulunta.
Eh, nasu fahimta kenan. A cikin malumma na ga manyan malumma masu yi wannan magana, amma ni irin wanga kadiya ban yawan magana a ciki saboda bai da wani amfani. Saboda batun iyayen abin da yake ya shafi dangin Annabi Muhammad, muna cewa malumma sun faɗi ne. Inda ma ka riga ka fari magana gama da na ce maka kara tambaya na irin wanga tambaya. Batun iyayen annabi ban son na shiga ciki da yawa. Har umman baban Annabi Ibrahim da aka ce na wuta, muna da cikin ce malumma sun ce an ce na me yana wuta, saboda a ce baban annabi na wuta yana da nauyi ƙwarai, ba abin fadiwa ban balle ana maimaitawa. So shi abu a kulla wanga ƙofa kawai. Na'am, na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Game da batun nika aure.
Eh.
Eh, kamar mutum ne ma.
Batun me? A ne ka larabanci ake yi ne. Masha Allah, hayyakumullah, ahlan wa sahlan bikum.
Mutum ne mai mata biyu.
Eh.
Sai yana kwana, ya raba kwana.
Eh.
Kwana biyu.
Eh.
To zai yi yana wurin amarya.
Eh.
In zai je gida, ya je wurin uwar gida. Ya je gaisa da ita da sauransu, ta ba shi abinci ya ci. Ya je kuma yi wani abu ya dace?
Eh. A in yayi haka nan bai gyara ma kanshi ba, bai yi adalci ba. Ana fahimta ko? Mu'az bin Jabal ya kasance lokacin da yake raye yana da mata guda biyu. Ranar da yake yana wurin uwar gida, in ya je in ya gaida amarya ko ruwa ta bashi bai yarda ya sha, wai saboda yayi adalci.
Ana fahimta ko? Matanka ne, in kai wani abu da ita ba kaya haramu ba ne, amma baka gyara ba, baka yi adalci ba. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, batun zakka zan yi.
To.
Waɗansu maluma suna bayani cewa kamar wai zakka sadaka ne. Kuma zakka bai yi a ajiye shi shekara kamar da waɗansu maluma suke bayani, she ya saya shekara a raba. Su ba su gani haka ba, saboda cikin Kur'ani ba inda wannan magana yake. 1 billion. Sai sauran wata guda zakka kamar yadda maluma suka explain ya kai, sai doki ya sai wani abu.
Aiwa. Abin da ke na farko, wanga mai muku da mutane bayani, amma na farko tambayan farkon nan tambayan kafirci ne. Ana fahimta ko? Saboda wanda ke magana shi bai imani da manzon Allah ba, bai yi imani da hadisan manzon Allah ba. Wanda bai yi imani da hadisan manzon Allah ba, rayuwar mu da shi bai tafiya. Ana fahimta ko? Mu Alkur'ani ya ce muna wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ati'u Allah wa ati'u rasul, abi Allah abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi hadisai sun zo sun muna bayanin, yani akwai kuɗin da yake in mutum in ya samu sannan yayi me, sannan ya ba da zakka. Sannan tambayanka na biyu da yake su falsafan da suka shiga cikin nan, yani falsafa ne da mutane ke rayuwa da shi, wanda yake shi ke sa mutum na da lore 10 shega cikin wata ɗaya ko wata biyu ko shekara ɗaya, shega lorin ga ya faɗi, lorin ga ya faɗi, ya lorin ga ya faɗi, saboda yana yi wa Allah dabara. Ana fahimta ko? Ya san lokacin zakka ya kai sauran wata ɗaya, shi ɗauki kuɗin duka shi cewa ya sa cikin aikin lorin shi, ko ya sai sabon lore. Lokacin ba kuma me kenan, ba kuɗi balla a yi me? Yana yi wa kenan? Yana yi wa Allah dabara ko yana yi wa kanshi dabara ne? Wayan ga ya riga ya faru zamanin da, yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mun fahimci raguna she in sun kai 40 sannan ba su me a fidda zakkansu. Amma idan suna nan daban-daban, kamar kana da raguna 20 nan ga a cikin Kumasi, she kuma garinku, tudunku, Tamalinku ko Kwasalganku ko Ejiranku, kana da kuma 20, sun zo nawa kenan? Ba zakka tsakaninsu, saboda suna wuri daban-daban. Ana fahimta ko? She mutum ya waye gari an ragunan nan ga za su kai 40, she ifte she kai can. Jama'a kuna fahimta na? Ai nan ga na can nan 20 ne ko? Nan ga kuma sun kai 38, za su kai 40, she ya fita biyu saboda kar zakka ya me ya kama su. She ga ana nan, she ga ciwon dabbobi ya kama. She ga bala'i na shiga ciki. Saboda shi muna yi da mutane nasiya wanda ke da irin wanga tunani, ba kowa suke zalunta ba, kansu suke zalunta. Saboda idan musiba zai zo yana sauka cikin arzikinsu ne. Na'am, Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Don akwai wanda yake ta tambaye ni kamar shekara da yake ya wuce, yani ita bata gane ma ya aka yi nan gano ban da ya faɗi ma, yani bata san da aka yi kasuwancinta yanzu ba ta gane kanshi gaskiya. Shi na tambaye ta, ajiya da kika fara aikin ki ya kai shekara nawa? Wai ya kai shekara 7. Shi na ce kin tafi da zakka? Shi ta yi cikin fono, shi ta yi hmm. Na ce hmm. Alkuran ya ce muna kazalika al'azab wala azabul akhirati akbar. Training ke naka so mekin nan kafin ki zo kiyama. Kusa hankali. Malam na jin ka.
Malam, kamar mace da za a aure ta, shi cikin azumi ta kawo min kayan abinci ya azumi.
Saboda me? Saboda me? Wal aqil yasana wal afdal. Me hankali na yin abin da yake yafi ne. Lokacin da ya kamata ka roki Allah sosai ya taimaka maka bayan azumi ka aure ta, lokacin za ta ringa kawo maka abinci. Ka sa hankali. Ba mu cewa baka da azumi don ba muke karɓan azumi ba, amma ka sa hankali. Na'am. Na'am, wa ke tambaya kuma? Na'am.
Wannan tambaya na ne gaban magana da kai game batun Annabi Ibrahim.
Na'am.
Cewa Azara ubansa ne. To wasu malamai kuma suna cewa Azara nan.
Ai shi muka faɗi na mun ce Azaran nan baban shi ne, baban shi wanda suka ce ma sunan shi baban sunan shi Tarikh. Azaran nan an ce sunan gunki ne saboda sabon bautan gunkin ma shi Allah ya ambace shi da sunan gunkin. To shi za ka yi da su? To shi batun iyayen annabawa ba mu so muna magana da yawa ciki, in ya zo she mu wuce kawai. Ana fahimta ko? Don haka ce kumin gafara a ce ina zama ga ce babana na wuta, ya zan je shi? Ana fahimta ko? Babana na wuta.
Kuma ka san in baba na wuta dai ai bai yi ba wo. Me ya yi amfanin ai fara da yayi? Na cikin duniya kuma musulmi, ga musulunci kuma ya kuma ce wuta muna nan. Ai Allah, ai bai, Allah ba bai yi muna wannan. Na ina jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta.
Na'am.
Ya kuna tambaya cikin suratul Hud.
To muna suratul Hud ne.
Game da kisa Annabi Lut.
Eh, to muna
Ke kawo mana bayani muke so na.
To wai me? To ina jin ka. Allah sa na sani.
Allah ya nasaba matan shi. Wai innahu musibuha. Muke so tambaye ka, me yasa aka nasaba ta da damir zukur kuma ta zama mara?
Ban gane ba.
Me yasa aka bai nasaba ta da wannan damir hun nan? Fi suratul Hud. Innahu musibuha ma asabahu.
Oh, damiruhu yaudu ila al'azab mana. Innahu al'azab yusibuha. Eh, al'azab muzakkar wala muannas? Muzakkar. Kalmat al'azab muzakkar wala muannas? Muzakkar. Innahu ay inna al'azab musibuha. Masha Allah. To mun ji falsafan ka kenan. Wa alaikum assalam. Ko wani abin da ya dame shi, wani nawu ya dame shi, wani nawu ya dame shi. Na ina ji ƙarshe, tambayan ƙarshe. Wa alaikum assalam. Na? Eh, cin hanci da rashawa. Bribe kenan ko?
A wannan abu ya addabi al'umma.
Eh.
To shi ne nake son tambaya. Kamar an ce Allah ya tsine ma da yake bayarwa da wanda yake karɓa. To shi ne nake tambaya, akwai hadisi ingantacce da ya tabbatar da haka?
Aya, ba ma hadisi ba, ayan Qur'ani. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Qur'ani ya ce ma in baka bari ba ka shiga wuta. To shi ya sa hankali. Ana fahimta ko? Sannan hadisi ya ce la'ana Allah warrashi wal murtashi war ra'ish. Eh, arrashi wanda ke ba da bribe, wal murtashi da wanda ke karɓan bribe, wal ra'ish da middleman da ke tsakanin ku, duka Allah ya diya muku albarka. Daga rabbana atina fid dunya. Na'am.
Assalamu alaikum.
A'a, subhanallah. Eh. Wayo, wayo, wayo. To Allah, muna roƙon Allah, Allah kare kiyayewa. Malam jiya za su je gida kusan kaman an feel break za a samu accident kuma cikin azumi. To ai accident ganda ya zo kan malam kwada bai gyara ba ai. Allah kare kiyayewa, Allah kare kiyayewa, Allah sa abin da aka gani bayan shi ya zama alkhairi. Allah kai muna haka. Na'am. Mun kare, na'am. To, eh, sauri, to tambayan ƙarshe ko?
Game da batun
Eh, in ba kan ba shi ga kamar kafin kai gida ina shan ruwa hanya akwai wahala.
Batun zakka, na ji wani malami na batun cewa lorika da suke aiki akwai zakka kai.
Kamar yaya?
Ainihin lorikan an fite musu zakka.
Wannan kuskure ne, ba samaha ciki. Wannan wanda ke so ya karanta cikin Fiqhul Waqi' na Bakar Ismail ya ga maganan da yake ya fi kwantar da hankali. Wannan magana, wanga magana na ji wani malami ya yi, Allah ji kansu duka duka, wannan kuskure ne insha Allah. Kayan store, yani urudu tijara, shi akwai zakka ciki. Ana fahimta, in shekara in ya kai kuɗin da ke hannunta, maluma suka ce shi a duba kuma da kayan da ke cikin duka baki da shi ta kaddara wa kayan store ga ya kai 100 million, sannan ga 50 million an nuna ya kama zakka kaza. Ana fahimta ko? Amma lori abin da yake ya aifo shine ake ba da zakka. Wannan shine ra'ayin da yake ya fi kwantar da hankali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.